Assalamu alaikum. Mai saurare, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Bahaushe wanda mai dambu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Bahaushe babi na 11. Ban san me ya faru ba, kawai sai ga Mubarak ya shigo da babur riƙe da shi, fitowa muka yi dukkanmu. Inarma ta ce, "Lafiya Mubarak?" Ganin Abdullahi muka yi ya zari wani itace ya fita da gudu, babu dan kwali na bayan shi. Wallahi yaron nan baya ji, yana zuwa ya samu kafadar Baba Haruna ya zubga mishi barin itacen nan. Cik na tsaya ina kallon ikon Allah, hauka cewa yayi baki ɗaya yi ta muka masa itace. Kusan shekarun shi nawa? 18, amma da yake yana da tsayi ya miƙe zaka rantse ya fi ma shekaru. Zuwa ne na zabga mishi mari cikin ciwon rai dan ban san me zan iya yi mishi after all. Yana huci ya ce, "Kai tsohon banza, maza sake min kanwa, sake ta kafin na ci." Jijjiga shi na yi cikin gigita na ce, "What? Wannan tsohon banzan wai dan ya raina wa mutane hankali, wai auren Mima ya zo yi. Wallahi idan bai sake ta ba Allah sai na kashe banza." Rufe mishi baki na yi ina kallon su cikin nuna da gaske haka ne. Dattijan ya ce, "Bashi na Haruna ya ci na kusan 30,000, shine ya bani auren diyar wanshi. Akan tati ke an wargaza future ɗin kanwar mu." Juyawa na yi na koma cikin gida, birkita kayana na yi, na ciro 30,000 cif na kawo mishi. Na ce, "Ba ni sakinta." Na miƙa mishi hannu cikin duniyanci ya ce, "Ko kina da inda zaki kai ni tsohuwar kilaki?" Abdul, jimin da tsohon nan ba shi ba, hatta wanda ya tsaya mishi ka karya min kafafuwan shi. Allah kenan. Ganin yadda Abdul ya kingima itace zai kai mishi, aiko ya ce, "To mara kunya, ko girma tsufa na baka gani? To na sake ta saki ɗaya, ina ukun ukun zaka yi, banza, tsohon banza." A take sai da muka raba auren abin da babu kyau. Allah mun tuba. Baba Haruna kan ai shiga da shi cikin gida aka yi tare da nema mishi maganin tsamin jiki. Ko da muka shiga cikin gidan, rufe Abdul Indarmu ta yi da duka, tana yi tana kuka. Ba shi ɗaya ba, ni ma bata ƙyale ni ba. Mun zata case ɗin ya ƙare, washe gari sai ga 'yan sanda. Ban san yadda zan faɗa muku halin da muke ciki ba, amma maganar gaskiya muna cikin baƙin ciki mara iyaka. Muna ganin tasku da jarabta, ba mu rasa komai ba sai kwanciyar hankali da natsuwa. An tafi da Abdul, wani baƙin ciki shine ba a ajiye shi a Tura ko Magama Gumau ba, sai aka kawo shi Bauchi, sannan aka ki gaya mana inda yake, tsabar zalunci. Ko da muka zo Bauchi mun fara bin ƙananan ofishin 'yan sanda. A ranar a cikin garin Bauchi muka wuni har dare babu labarin inda yake, sai da muka gama yawo da ƙyar muka samu labarin inda yake, an kai shi can Das. A daren muka ɗauki shatar mota har Das, a can suka ce baya nan, an kai shi wani ƙaramin ƙauyen Das wato Zan. Abinda ba mu sani ba, tsohon da ya auri Maryam ne ya biya kuɗi aka kawo Abdul gurin. Mun same shi an mishi mungun duka. Ko ɗaga kai baya iya yi, kuka rahama ce, don haka ba su ba mu shi ba sai da muka yi yaran hannu da aljihu, ai kuwa suka sake mana shi. A daren muka wuce da shi asibitin Bauchi aka ba shi magani, muka kuma biyan kuɗin mota aka dawo da mu gida. Muna isowa ƙarfe 5 na asuba gida muka shiga da shi. Mubarak da direban ya kawo mu suka wuce masallaci, a nan ma sai da su Baba Yawo da suka musu wani ɗiban albarka. Haka direban ya tafi yana mamakin wasu dangin al'ajabi. Wato abin da na fahimta a rayuwar Bahaushe shine idan yana bariki shi na kowa ne, kuma idan da za su haɗu da ɗan garinsu to tabbas sun zama 'yan uwa. Wannan ba wai dan labari na nake faɗa ba, sai dan na san cewa akwai 'yan arewa da suke kudancin Najeriya sun san da haka, amma a cikin garin shi to fa idan bai kai zuciya nesa baƙin ciki ya ishe shi. Domin zaman mu a garin Kaduna ba mu san tashin hankali ba, haka ma a Tura ba mu san me ake kira hayaniya. Amma dawowar mahaifar mu yau ta kare mana, domin ido da ido ake mana hassada. Ga gaskiya jahilci da ƙauyanci ya rufe wa mutane ido. Duk wata hanyar da aka san za mu ƙara toshe shi ake. Idan na ce da ciwo a rayuwata ban yi ƙarya ba, dan na zata a novel ko a fim ake labarin destiny. Sai yanzu na fahimci asalin destiny. Ina da magana a bakina amma ba ni da wanda zan juyewa, sai na zaɓi na yi ta kallon kowa da ita. A yau ina raye ne don wata ƙaddara, amma na san gobe baƙin ciki ya ishe ni riga da wando, domin da dan saurayin da 'yan mata ke yi ba ni da shi. Asali ma mangane ya hana ni sukuni tare da cewa idan ina son a ci gaba da sayan kayan mutu na amince mishi. Mu raye wani dare ɗaya har gonar baba zai dawo mana da shi. Kallon shi na yi tare da murmushi na ce, "To malam Manga, sai dai har ka mutu Husi ba za ta taɓa baka abin da kake hari ba." Dariya yi sannan ya zo ya taso zai yo kaina, na ɗaga mishi hannu cikin ɓacin rai na ce, "Wallahi ka kuskura ka taɓa ni zan maka." Takawa na yi har gaban shi ina kallon cikin idanun shi na ce, "Wallahi zan maka kaciya." Ganin yadda fararen idanuna suka dira a cikin nashi ne ya sanya shi firgita, ya juya da sauri ya fita. Ina ganin mun tsallake wannan matakin sai ga wani tashin hankali, wai ana zargin Abdul da satar akuyar Baba Yawale. Dariya muka yi, Abdul ya yi baƙin ciki sosai har dan har zolayar shi muke. Tsaki yayi kawai yana cira.
To ya za mu yi tunda muna cikin line of destiny? Dole mu ci gaba da tsallakawa har Allah ya ba mu ikon cinyewa. Ahil POV. Kallon matarsa yi wacce take ta sharar bacci, ya zuba mata ido. Ba wai ya rasa komai ba ne, domin kuwa ya zo mishi yadda yake so. Sai dai duk matan da yake mu'amala bai ji mace kamar Husi ba. Ajiyar zuciya yayi da ya tuna lokacin da yake murje ta bata ko tari, sannan duk yadda yayi da ita bata ce mishi ta gaji. Sai dai idan sun gama ya nemi ƙari ta ce tana da class. Duk yawon bin matan shi bai taɓa haɗuwa da irin ta ba, kuma baya jin zai samu irin ta. Idan ya duba matar shi ta fi Husi kyau, amma tsarin halittar ba ɗaya ba.
A ina zai samu Husi da ko lallaba ta zai ya ci gaba da more ta? Idan ya so sai ya san yadda zai saka a dawo da ita school. Tashi yayi ya shiga ban ɗaki, kwara ruwa yayi sannan ya fito. Kwanciya yana nazarin ta yadda zai same ta. Tima. Ita ce yake da yakinin zai samu lambar ta a gurinta. Washe gari ko karyawa bai yi bai shirya don matar shi ba aiki take ba. A bakin ƙofar fita ya haɗu da yarinyar da take masa aiki. Kallon ta yi sannan ya bata hanya ta wuce. Ba komai ba ne matsalar shi ya ga tudun mazauninta. Ai kuwa tana shiga ya bita da ido, bai ga wani abun burgewa ba. Shi fa burin shi ya haɗu da mai irin halittar Husi, amma kana ruwa. Allah dakta, idan aka yi biko za mu iya gwada kanmu a gani ko muna da lafiya, don haka na zo maka hutu tun da an yi rabin aure, sauran za mu karasa a gidanmu, in ji Dibana. Kamar ya fashe da kuka haka ya kalle ta sannan ya ce, yanzu ke ko kunyar faɗar haka baki ji ba? Ai ni bana fatan na sumbaci matar da zan aura saboda kar shi dan makiyin babanmu Adam yayi sanadin da zan yi laifi wa Ubangiji mai ceto. Amma dai na ga wannan zamanin na jin daɗin rayuwa ne, don Allah ka daina mai da kanka mara wayewa. Lala jin saƙon a wayar shi yasa shi duba, don a yanzu baya jin komai a ran shi na damuwa. Matakar zai duba wayar shi ga an da kuɗi, sai ya ji ya ƙara jin tausayin yarinyar, domin ya san banda dole ba za ta taɓa karɓar kuɗin ba, kuma shi ma ko a yanzu ya yi aikin lada saboda Ubangiji zai bashi wani shatin babban fili a cikin aljanna. Murmushi sannan ya zuba wayar ido. Foce wayar ta yi tana kallon shi ta ce shi tafiyar ka? Tsaki sannan ya ce, wata sati, amma ina son zuwa Bauchi, akwai taron da zan je na yi na addini. Ok, zan raga ka. Ware idanu yayi akan ta ce, ba ki da hankali, me zaki a can? Kawai ki koma gida, idan na gama zan zo kafin na wuce. Gida kai ta yi tare da tura mishi baki. Ya kalli wayar ya fi sau 10. Ba dan komai ba sai dan tausayin Husna, kowane hali suke ciki, ya dangin babansu suka karɓe su, banda hango ilimi ibada a cikin ƙwayar idanunta. Ba mu da sai ya shiga garin ya sai da musu, ya mai da su Kiristoci tare da buɗe musu makarantar firamare da sakandare tare da primary health care.
To ba zai iya ba, domin fahimtar Husna Habib Manga ita ma ba ta baya bace a cikin ɗalibai musulmai na cikin makarantar, don ko kwanaki a cikin award da aka ba da na World Hijab Day sai da aka bata kyautar yarinyar da tafi kowace ɗalibai saka hijab tare da mata fatan alkhairi ta dawo cikin makarantar lafiya. A lokacin da ya ga takardar gayyatar bai damu da ya je ba, sai da ya ji Dr. Ahil yana zage-zage wai akan me za a karrama 'yar iska. Shine ya duba aiko ranar da za a yi taron ya je cikin shigar jamfa na wata material na maza, sai wando kaftani brown. Ya yi matuƙar kyau da ya saka hula minista. Shi yasa da ya je sai ya saje da masu sallar kamar ba kiristan ba, kuma har wasu daga cikin malamai musulmai sai da suka nuna mamakinsa a fili a karan farko da Dr. Imran Sheikh Abdulhakim ya yi mishi tayin shiga musulunci. Murmushi ya yi sannan ya ce, Dr. Imran Sheikh Abdulhakim, abubuwan da kuke musulunci mu kiristoci ba mu yi. Sannan ni da nake ɗaya daga cikin manya a cikin ƙungiyar CEN, me kake tunanin zan fuskanta? Ni ba na jin zan iya wata addini bayan na Yesu Almasihu ruhin Ubangiji. Ko me Dr. Imran Sheikh Abdulhakim zai ce? Ta mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.